Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ma sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Inuwar Aure, wanda a yau muke cikin kashi na shida. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Maimun take baiwa Mahir tarihin rayuwarta tare da mu ma da muke bibiye da ita. Sunan mahaifina Alhaji Muhammad, ɗan kasuwa ne kuma ɗan boko, yana da tarin dukiya. An haife shi a garin Katsina, ya yi karatunsa a ƙasar waje. Ɗan boko ne, yana da tarin dukiya. Mahaifinsa ya rasu, yana zaune tare da mahaifiyarsa Hajiya Kaka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Hajiya Maryam ita ce matar shi ta farko, wacce dukiyarsa ce kawai a gabanta. Sun yi shekaru 6 da aure, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Ya ƙara aure, ya auri Hajiya Muhibba, mace mai izza da taƙama. Suna zaune lafiya kamar babu komai, amma ta ciki tana ciki, kishi suke ta ƙarƙashin ƙasa na buga a jarida. A tsakanin shekaru 3 Hajiya Muhibba ta yi haihuwa biyu, Umar da Usman. A tsakanin haihuwarsu babu tazara, abinda ake kira ciki da goyo, wato gwarnai kenan. Hankalin Hajiya Maryam ya tashi ganin ta aure shi shekara da shekaru bata haihu ba, amma wacce ta zo a bayanta ta haifi yara biyu maza a tsakanin shekarar 3. Ta tada hankalinta sosai. Shekaru 2 a tsakani ta sake samun ciki, wata 9 ta santalo ne, sai dai ta yi baƙin cikin ganin mace ce ta haifa. Sai dai ta yi shiri sosai domin fuskantar dukkanin abin da zai yi mata katanga da burinta. Ta haɗa baki da tsohuwar da ta karɓa haihuwa ta, suka ce namiji ta haifa. Ranar suna aka saka min Mujahid. Tunda na tashi mahaifiyata take tsoratar da ni akan cewa idan na yarda wani ga tsiraici na zan mutu. Na yi tunanin ta yi haka ne saboda ba ta so ta rasa ni, ashe ta yi ne domin ɓoye wa duniya kasancewa ta mace. Hajiya Maryam muna kiranta Ammi, Hajiya Muhibbat kuma Anti. Tunda na tashi na fuskanci zaman da ake a gidanmu, zama ne da kissa da makirci ta ƙarƙashin ƙasa. Ami ba ta son ganina tare da yayyuna, su ma ba sa ƙaunata. Dukkanin inda muka haɗu burinsu su doke ni, ba ni da ƙarfi kamar su. Muryata, tafiyata, yadda nake motsi da jikina, ina ji a jikina cewa akwai damuwa. Ka san a primary school yara maza suna faɗa. Ranar ne faɗa da wani yaro ɗan ajinmu ya min dukan tsiya. Na dawo na faɗa a Ammi. Maimakon ta rarrashe ni sai ta ƙara min. Na sha wahala. Ƙarfina da ƙarfin su ne ba ɗaya ba. Daga ƙarshe da na ga wahala za ta kashe ni, na koma masifa. Wannan ya saka na samu sauƙi, suka fara tsoro na. Idan aka taɓo ni, idan na fara masifa sai kowa ya gaji. Ni ɗaya nake zama a seat ɗina, ba na son su raɓe ni. Sai nake ji na wani iri a cikin maza. Har na gama firamare ba ni da aboki. Idan suna wasa ba na shiga, ba na shiga harkar su. Bayan na gama primary school aka nemar min admission a makarantar secondary ta maza zalla a bisa shawarar Ammi. 'Yan ajinmu suna min dariya dat muryata ta mata, tafiyata ta mata, hannuna ƙarami. Shine kwatankwacin tsokanar da yayuna Usman suke min a gida. Ƙarfi da yaji na koma kurma. Ba na son yawan magana saboda idan na yi magana sai an kalle ni. Muryata ta mata, har ba na son shiga mutane saboda yadda ake maganar. Ba na son shiga mutane, ba ni da aboki. Sai nake tsarguwa a cikin mutane, ina ganin gulmata suke yi. Da gangan 'yan ajinmu suke tsokanata. Akwai wani yaro da ya taɓa ce min ya tsane ni saboda abuna iskanci ne, kullum sauya salon tafiyata nake, kuma ba haka ba ne ba. Ina ɗaga ƙafafuna ne ina saukewa kamar yadda kowa yake. Maganganu suka saka ni koma tafiyar sauri, kullum ina tafiya kamar zan tashi sama. Adil ya shiga damuwa a lokacin da muke JSS2. An yi mashi transfer, ajin babu waje sai a seat ɗina. Da murmushi akan fuskarsa ya miƙa min hannu. "Sunana Adil." Na kalle shi na watsar, na miƙa mishi hannu na ce, "Sunana Mujahid." Na kalle shi ganin bai saki hannuna ba. Na lura da haka ya ce, "Da wani cream kake amfani? Hannunka ya laushi." A taƙaice na ce bana amfani da man hannu. Ya yi ta mamaki. Adil ya matsa kusa da ni. Na matsa tare da saka jakata a tsakiyar mu. Abin ya bashi mamaki. Ya sansana kanshi baya wari. Na murtake fuska. Na ce in zauna a ƙarshe ta wancan ɓangaren, ka zauna a ƙarshe ta ɗaya ɓangaren. Dalili? Ya tambaya. Na ce saboda kai ne ka zo ka tarar da ni, seat ɗina ne. Idan kuma hakan bai maka ba, kana iya zama a ƙasa ko kuma ka koma wani seat ɗin ku zauna ku uku. Ya girgiza kai ya ce, "Mujahid, baka da kirki." Na taɓa baki na ce, "Kai kana da shi tun da ka zo har seat ɗina ka takura min. Ka fi su matsayi ne da zaka zauna kai ɗaya?"
Eh, na fi su matsayi. Adil ya fusge jikata, me za ka yi da jikata? Ka bani jikata. Ka bani aron littafin ka in kwafi rubutu. Ban badawa tunda baka iya tambaya ba, sai dai ka fusgi jikan mutane. Please Mujahid, ka ara min littafin ka, idan na je gida in ƙarasa rubutun. Sai dai ka rubuta a nan, gobe in baka ka ƙarasa. Gobe zan bi ka gidanku in yi, don rubutun yana da yawa. Washe gari Adil ya bi ni gidanmu domin ya yi kwafi na rubutu, ashe maƙotanmu ne, gidaje huɗu ne a tsakaninmu. Ina tafiya yana biye da ni muka shiga babban falo, Umar da Usman suka kalle mu suka fashe da dariya. Usman har da tuntsire ya ce, waye shi, abokinka? Amma sai na ga baya tafiyar 'yan mata. Suka saka dariya, Adil ya fusata, na ce ka rabu da su, ba su da aikin yi ne. Ya girgiza kai cike da takaici muka wuce upstairs. A fusace ya ce, ka ringa tafiya yadda kowa yake yi min, ka huta da gori da ake maka. Na murtuke fuska na ce, ka tafiya ta take, ka zauna ka kwafe rubutu ka tashi ka koma inda ka fito. Na gaji da yadda mutane suke fassara ni, suna ganin da gangan nake tafiyar 'yan mata. Ami ta leƙo jin tare da wani na dawo, waye? Ta tambaya tana kallon shi a kaikaice. Tun daga kallon farko ta ji bai kwanta mata ba, na ce mata abokina ne ya zo ya kwafi rubutu. Ta gyaɗa kai ba tare da ta ƙara magana ba, ta juya ta koma ɗakinta. Muka shiga ɗakina, na nuna kujera da teburin da nake amfani da su ina rubutu. Ya zauna ya fara rubutu, daga yana kallo na. Na murtuke fuska. Miye? Na ce masa. Ya ce ka bani ruwa. Na buɗe firij na zaro goran ruwa na miƙa mashi. Jina nake uncomfortable, na gagara ya gama ya fice ya bar min ɗaki. Na sauro kayan da zan sauya na shiga bathroom. Na yi wanka na shafa mai, na sauya kaya sannan na fito. Mai aiki ta kawo abinci, ta ajiye mishi nashi. Gani ne yana kallo na, ashe mamaki yake yadda nake tsakurar abincin kamar wanda aka yi wa dole. Na murtuke fuska ina mishi warning. Na tsani ina cin abinci ana kallo na. Na taimaka maka kai kuma kana takura min. Idan na kore ka ka ce bayan da kirki. Yadda kake cin abincin haka, yaushe za ka ƙoshi, yaushe abincin zai ƙare? Zuciyata ta kawo min wuya, na taso mishi, ba na son shiga shar ba shanu. Ka ji da kanka, ba na son sa ido. Daga nan bai sake magana ba, ganin raina ya ɓaci sosai. Abi ya shigo ya samu labari akan na dawo tare da abokina. Ya yi mamaki sosai duba da bani da aboki. Bai yadda ba har sai da ya gani da idanunsa. Abi ya miƙa mishi hannu suka gaisa, ya ce kana lafiya? Ya ce lafiya lau Daddy. Ya tambaye ni waye, kafin na bashi amsa Adil ya riga ni, sunana Adil, abokin Mujahid. Abi ya murmushi, yau na ga abokin Mujahid, ashe kana da aboki. Na yi murmushi kawai. Adil ya ce oh, baka da aboki dama, ko da yake waye zai abota da kai bayan baka da kirki. Bayan sallar la'asar Adil ya wuce gida, Abi ya bashi kuɗi. Ranar Asabar ya dawo ya ƙarasa rubutun, ba ni da sakin jiki da mutane. Adil shine mutum na farko da na fara sakin jiki da shi. Ba na da surutu. Amma sai ya zamto a gaban shi na fi aku surutu, shine babban abokina. Ranar bayan mun dawo break muna zaune, Safuwan ya fusge min littafi, na miƙe a fusace na ce, ba na littafi. Ya min banza ya wuce seat ɗinsu. Na bi bayan shi ina mashi magana akan ya bani littafi na, ya murtuƙe fuska ya ce, zan yi karatu da shi, kana da magana ne? A fusace na ce, eh, ina da magana man. Da sauri ne baya ganin ya kawo min naushi. Adil ya shiga tsakaninmu tare da fusge littafin ya mayar min. Suka fara dambe, Adil ya ɗaga shi nana da ƙasa, ya mashi dukan tsiya. A ranar da ya buga musu wannan a kaina, Mujahid abokina ne, duk wanda ya ƙara takularsa za mu da ku. Ganin ya faɗa da wanda ya fi kowa ƙarfi a ajin ya yi mishi duka ya sa suka shiga taitayinsu, suka daina neman faɗa da ni. Daga ranar suka daina tsokana ta, na samu lafiya. A tare da Adil na gane cewa ba na jin magana, ina da tsokana jin faɗa. Idan babu ni a ciki, faɗa daɗin kallo ne da shi, ina son in ga ana comedy in yi ta dariya abuna. Mu tsokali faɗa mu gudu. Idan na tsokani faɗan da ya fi ƙarfin shi mu gudu. Idan aka kama mu amma shi duka. Adil baya da abokin faɗa, idan kaga yana faɗa a dalili na ne. Baya da abokin faɗa sai dai idan na janyo faɗa ya shiga a dambace da shi. Idan na ja faɗa in koma bayan shi in ɓoye, ko da za a mutu ba zai bari ya taɓa ni ba sai dai a mutu. Akwai ranar da ya zo gidanmu muna garden, Umar da Usman suka tsokane mu. Usman ya mare ni, Adil ya rama min. Suka tarar mishi amma ya gagare su. Ya musu duka, gashi ba su isa su hana shi zuwa ba. Idan kuma suka faɗa ya zama abin kunya. Tun daga ranar suka fita daga hanyata. Akwai lokacin da na janyo faɗa aka yi wa Adil duka har aka karya mishi hannu, tare da ni aka yi rabin jinyarsa, kuma ba mu yarda mun faɗi gaskiya ba. Muka yi ƙarya akan mota ce ta kaɗe shi ta gudu. Duk wani yarinta, hauka, rawar kai da yara maza suke a tare muke yi, ba ni da yawo, amma sai da ya koya min yawo ya zamo kamar mun ci kafar kare. Muna JSS 3 na lura da ƙirjina ya fara tasowa, na tsorata sosai. Na nuna Adil, ya ce sai dai mu tambayi Ammi, na zaro idanu. Idan Ammi ta san na faɗa maka duka za ta yi min, sai ta kusa kashe ni da duka. Na yi ƙasa da murya na yi mishi raɗa Ta ce idan na bari wani ya ga tsiraici na zan mutu. Adil ya ware idanu da mamaki akan fuskarsa. Muka yanke shawara akan na faɗa wa Ami, amma kada na faɗa mata cewa na nuna mashi. Bayan na koma gida na yi wanka, na sauya kaya, na ci abinci, na same ta a bedroom ɗinta. A fusace take kallo na ta ce, "Mujahid, ba na hana ka wannan tafiyar ta 'yan mata ba? Ni dai na yi asara haihuwa yaro kamar." Sai kuma ta yi shiru da alama wani abin ta tuna. Na yi baya da sauri ina zara idanu domin idan ta kama ni duka za ta yi min ba na wasa ba. Ta watsa min mugun kallo ta ce, "Shigo." Na tsaya a kusa da ita, muryata tana rawa, na ce, "Dama Ammi." Ta taka min tsawa, "Ka buɗe baki ka yi min magana. Kai ƙasa da murya kana min maganar 'yan mata. Kai magana kamar na namiji kana min muryar mata, sai na saba maka kamanni a gidan nan." Na zara riga na nuna mata tasowar da ƙirji na yi. Ta razana ta zaro idanu ta mayar da rigar. Sai da ta kalli gefe da gefe ta tabbatar babu wanda yake a ɗakin. Duk da haka sai ta danna padlock ta tsare ni da idanu. "Ka nuna wani?" Ta tambaya tana zare min idanu. Da sauri na ce, "A'a." Ta sauke ajiyar zuciya tare da zama kusa da ni ta ce, "Kada ka faɗa kowa, sannan kada ka bari kowa ya gani." Ta min magana a hankali ne saboda idan na bijire mata asiri ya tono za ta min duka. Na fashe da kuka, "Ami, kullum ƙara girma yake, mu je asibiti su yanke min." Ta buge min baki ta ce, "Idan ka sake wani ya ji wannan maganar sai ne maka dukan tsiya. Ko da yake ka je ka faɗa, idan ka mutu kai ne kake da asara." Ina kuka na ce, "Babu wanda zan faɗa mawa, amma Ami, kullum ƙara girma fa yake." Ta yi jim sannan ta ce, "Zan baka towel ka ringa naɗawa kamar zani. Duk wanda ya tambaye ka kace ka yi ƙiba ne. Dama kana son ka zama duma-duma." Na gyaɗa kai. Ami ta daka min tsawa. "Ka maimaita in ji." Muryata tana rawa na ce, "Na yi ƙiba ne. Dama ina son in yi ƙiba." Ta nuna min ƙofa, da gudu na fita, na faɗa kan gado tare da fashewa da kuka. Washe gari da safe ta kawo min towels. Bayan mun haɗu a school, da damuwa Adil yake tambaya ta yadda muka yi da Ammi. "Mujahid, ya kuka yi da Ammi?" Sai da na jim sannan na ce, "Ta ce ciwo ne, ya ringa saka towel zai warke da kanshi." Adil ya ce, "Amma sai na ga kamar mata ne suke irin haka." Na ce, "Kuma ni namiji ne, don haka ciwo ne." Adil ya shiru duk da har lokacin bai yarda ba. Na ga kai kiba. Ya ce yana kallo na, na ce, "Towel na saka." Daga ranar ba mu ƙara maganar ba, sai dai abin da yake tada min hankali shine kullum abin ƙara tasowa yake. Tun bana damuwa har na soma tsorata. Na tusa Adil a gaba ina kuka, ya ce mu je asibiti. Na zaro idanu sanin inda Yami ta ji labari sai ta kusa kashe ni da duka. Ba ta nuna min tausayi idan tana duka na, har bal take da ni. Da ƙyar ya shawo kaina muka je asibiti, wanda tun kafin mu je ganin likita na tsorata na gudu. Ban daina mashi kuka ba sai dai da ya bani haƙuri. Idan na tunkari Ami da maganar ta sa ni gaba da faɗa da hantara da duka. Na rasa abin da yake min daɗi, abin kullum ƙara girma yake. Na tada hankalina na rame, idan Adil ya ce zai faɗa wa Hajiyar su in yi mashi kuka sai dai ya rarrashe ni. Wata rana muna tafiya a bakin titi muka ga mahaukaciya tana fitsari a bakin kwata. Na ware idanu ganin yadda tsiraicinta yake haka tsiraici na yake. Amma kuma a baya ne a jikinta wanda yake nuni da mace ce. Kaina ya ɗaure har sai da na yi magana, "Adil, amma wannan mahaukaci ne." Adil ya ce, "Mahaukaciya dai, mace ce ba namiji ba fa." Na ce mishi, "A'a, mahaukaci dai." Dariya na bashi ce, "Kana so ne ka raina min wayo ne? Muna ganin mace kana ce mu namiji ne?" Kaina ya ɗaure, ciki na ya ɗori ruwa kamar mai tsoron magana na ce, "Adil, yadda tsiraicinta na gabanta yake haka nan tsiraici na yake fa." Adil ya ce, "Kai ba namiji ba ne." Na ce, "A'a, kai ne ba namiji ba. Ko kuma wani abu ka saka ka rufe abinka." Adil ya ce, "Babu abin da na saka na rufe abuna. Al'amin da hajiyar mu ta haifa shi ma abinsa haka yake. Baby sama ita ce nata yake kamar na wancan." Na ce, "Ya aka yi ka sani?" Adil ya ce, "Idan hajiyar mu za ta yi musu wanka mana." Na ce, "Ban yadda ba." Adil ya ce, "Mu je in nuna maka." Na shiga ruɗani ko ba kaɗan ba, ciki na ya ɗori ruwa. Muka je gidanmu. Na danna bedroom ɗina lock. Na yi ƙasa da wandon da ke a jikina na nuna mashi, "Ka gani, kai ne ba namiji ba, ko kuma wani abu ka saka ka rufe abinka." Adil ya zaro idanu ya ce, "Babu abin da na saka na rufe." Amma ban yadda ba. Ina ƙoƙarin zara bel da ke ƙugunsa. Ya matsa na buge hannunsa, na ɓalla bel da ke ƙugunsa, na ƙasa da wandonsa. Na ƙasa da boxer da ke a ƙasansa. Da mamaki nake kallon ƙaton joystick da ke kwance da kamar bal guda biyu da ke bayansu. Na ce, "Na faɗa maka kai ne ba namiji ba, ko kuma ka saka abu ne ka danne shi." Na saka hannu na riƙo joystick ɗinsa da ƙarfi, a dole sai na cire shi. Ya saki ƙaramin ihu tare da faɗawa akan kujera ya buge hannuna. Da mamaki nake kallon joystick ɗinsa da ke miƙewa yana ƙara girma da kauri. Na ce mishi, "Saka shi kai?" Adil ya buge min hannu ya shiga bathroom. Ya jima sannan ya fito zai mayar da wandonsa. Na fuske na fashe da kuka na ce, "Ka cire abin da ka saka, ni namiji ne." Na kama shi ina ja tare da jan ball ɗin duk a ƙoƙarina na cire shi. Adil ya rufe idanu yana sakin ƙaramin ihu yayin da abin yake ƙara girma da tsayi.
Da sauri ya buge hannuna ya mayar da wandonsa ya ce, "Ni namiji ne, Mujahid, kai ne mace. Shi yasa ƙirjinka yake tasowa. Shi ne abin da ya saka Ami ta tsoratar da kai akan kada ka bari mutane su ga tsiraicinka. Ami ba ta da gaskiya, akwai abin da take ɓoyewa tare da kai." Maganar shi tana kan hanya, sai dai gaskiya ce wacce ba na son ta kasance gaskiyar. Na toshe kunnuwana tare da fasa ihu yayin da a lokaci guda abubuwa masu yawa suke damun a ƙwaƙwalwata da suke bayyana cewa maganar su gaskiya ne akan ni mace ce ba namiji ba. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin jin daɗin kasancewa da mu da muke kawo muku wannan labari mai ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Labarin Inuwar Aure na marubuciya Aisha Angel a cikin wannan tasha ta Farkon Gani TV tare da ni jagorar ku na Bilan Love Antin S&S. Mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.